Balaraba Season 2 Episode 1. Gaskiyar batu game da wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Balaraba, duba da ganin cewa mun san wannan ƙayataccen shiri ya bada citta, ya yi kyau sosai da sosai sanadiyar wato yanayin abubuwa da Faruk yake aikatawa a ciki da kuma wato yanayin soyayya mai ƙarfi da Balaraba take wa Faruk ɗin har ta amince ta aure shi, wato bata auri Amir ba. Mun san da cewa already Amir fa yana matuƙar son Balaraba sosai da sosai, amma kuma ina, ita Balaraba ta kasance Faruk shine wato mutumin da ta fi so. Sannan kuma wannan ƙayataccen shiri mun san da cewa an fara kawo shi ne wato daga kamfanin Mai Shadda, kamfani tilo guda ɗaya da wato suka ƙware wajen ganin cewa suna kawo shirye-shirye masu inganci. Saboda haka a cikin wannan bidiyo namu na yau, insha Allahu, wato muna ɗauke da cikakken bayani akan ranar da za a dawo haska shirin Balaraba Season 2 Episode 1. Amma kuma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking domin ita ma tana matuƙar taimaka mana, sannan kuma hakan yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A daidai wato ranar da aka ɗaura auren Balaraba da kuma Faruk, a daidai wannan lokaci mun san da cewa wato already su TJ sun je domin su ɗauko amarya, kuma already dama mun san da cewa Faruk ya riga da ya yi waya kan cewa kar fa amarya ta sake ta taho wato da ƙawayenta, duba da ganin cewa baya son su wato a wannan gida nasa. Wannan shi dalilin da yasa ita kuma Laila, duba da ganin cewa ‘yar uwar wato Balaraba ce, so wannan shi dalilin da yasa ta dage akan cewa sai ta bi wato Balaraba. Kuma yes, su wato TJ sun ɗauko da a Laila. Bayan sun ɗauko ta, wato suna kan hanyar su ne na tahowa. A daidai wannan lokaci Faruk ya riga da ya kira Balaraba, sannan kuma Balaraba ta sanar da shi kan cewa fa sun taho tare da Laila. Kuma mun san da cewa a daidai wannan lokaci dama already faɗa wato yake wa Balaraba. Wannan shi dalilin da yasa wato sanadiyar wannan faɗa da yake mata akan wato ƙawayenta da ta ce a taho da su. Wannan shi dalilin da yasa wato Laila ta karɓi wannan waya, sannan kuma ta yi mai magana. Shi kuma already dama Faruk yana cikin wato zafin rai. Direct wato Faruk ya ce a kar fa ta tunzura shi, domin idan har ta tunzura shi zai iya aikata komai, zai iya wato sakinta ma gaba ɗaya. So a nan take Laila ta ce, "To sake ta mana, sake ta." Ita a tunaninta ba zai iya ba, kuma a tunaninta ba zai yi ba, a tunaninta mutum ne mai hankali. So a nan take kawai ya ce ya saki Balaraba. Saboda haka a nan take su wato TJ suka ji takaicin abin, sannan kuma su TJ suka juya da Balaraba suka mayar da ita gida. So bayan sun mayar da ita gida, duk da dai wato Faruk bai damu sosai da sosai da wannan abu da ya faru ba, so amma dai da ƙarshe an je an gyara magana kuma Balaraba ta dawo gidansa. So amma mun san da cewa Faruk yana son Balaraba, sannan ita ma tana son sa. So bayan ta dawo ne wato suka ci gaba da rayuwa, sannan kuma sai da suka yi wato kimanin wajen wata ɗaya da sati ɗaya a gida. Shi karan kansa wato Faruk baya fita wajen aiki. Sannan wannan shi dalilin da yasa a daidai ranar da ya fara wato fita wajen aiki suka samu matsala da MD, duba da ganin cewa ashe MD kafin a yi auren Faruk ɗin ya riga da ya bashi wani project akan wato a yi aikin su. Ashe shi Faruk bai yi aikin su ba, amma kuma daɗinta shine Faruk fa ya riga da ya ba wato sauran ma'aikata akan cewa ba zai samu daman zuwa ba sanadiyar zai yi aure, su saboda haka su su yi wannan aiki. To amma fa ina, wayannan ma'aikata suka yin wannan aiki. Wannan shi dalilin da yasa yake gaya wato MD akan abin da ya faru, amma kuma MD fa ya ƙi lamincewa. Haka zalika MD ya nuna cewa ya fusata, ya yi fushi da wato Faruk sosai da sosai. Faruk ya bi sa yana ta bashi haƙuri, yana ta bashi haƙuri, amma fa ina, MD ya ƙi haƙura. So shi ma Faruk ya kira wayannan ma'aikata da ya ba aikin, shi ma ya gargaɗe su, sannan ya ja musu kunne, ya musu faɗa sosai da sosai. So amma dai mun san da cewa Faruk ya ƙara bin MD har office, ya ci gaba da bashi haƙuri, amma kuma daga ƙarshe sai MD wato ya sako mahaifin a Faruk a cikin wannan magana. Shi kuma Faruk sai ya ga cewa an raina mai hankali, tunda ya ta bashi haƙuri ya ƙi haƙura, to saboda me zai sako wato mahaifinsa a cikin lamarin? Wannan shi ne dalilin da ya sa wato Faruk fa ya yi fushi, ya yi zuciya, sannan kuma wato ya shaƙe MD. A nan take abokin Faruk ya zo ya kama wato raba wannan faɗa da ta ƙaure a daidai wannan lokaci. Sannan kuma duk da dai mun san da cewa Faruk baya so ya bar wannan waje, amma abokinsa ya janye shi. Sannan kuma Faruk ya nuna cewa kamar shi zai ja mota a daidai wannan lokaci, amma ina, wannan aboki nasa ya ƙi barinsa ya ja wannan mota, duba da ganin cewa ya san komai zai iya faruwa, ya san za a iya yin wato hatsari sanadiyar wato halin da a Faruk yake ciki. Wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da Faruk ya dawo gida, wato Balaraba Ta damu akan ta san me ya faru da shi. Amma fa ina, Faruk ya ƙi gaya mata. Duba da ganin cewa shi fa Faruk duk lokacin da ya yi zuciya baya son wani ya raɓo shi. Wannan shi dalilin da yasa ya kama korar Balaraba akan cewa ta bashi space, ta yi nesa da shi, baya son ganin ta. Amma fa ina, ita Balaraba so take wato ya sanar da ita abin da yake faruwa domin wato ta rarrashe shi. Amma kuma ina, Faruk ya ƙi. Wannan shi dalilin da yasa da Balaraba ta takura sosai da sosai, kawai ya ce ya sake ta. So bayan ya sake ta ne kuma ya dawo cikin hayyacinsa, wato ya faɗi ƙasa yana takaici da kuma da na sani. Daidai dai mun san da cewa wannan shine saki na biyu, amma ya bata haƙuri akan cewa kar kowa ya sani. So ya bata haƙuri sosai da sosai, amma kuma sai da ta je wato wajen iyayensa ta ɗan ɗau wasu wato lokuta, duba da ganin cewa iyayen wato Faruk sun laƙanci cewa Balaraba tana cikin damuwa, kuma sun san da yanayin halayya wato ɗansu. Wannan shi dalilin da ya sa wato suka ce wa Balaraba ta zauna wato a wajensu, kar ta koma ɓangaren Faruk. Sanadiyar sun laƙanci tana cikin gagarumar wato matsala. So amma kuma daga baya dai ta koma wato gidan a Faruk ɗin, duba da ganin cewa gaba ɗaya cikin gida ne kawai dai fat fat ne. Bayan ta koma kuma a nan ne fa koma da ta yi ya cika shi mata wato saki na uku ko awa 2 ba a yi ba. So daga nan kuma babu shakka abin ya zo ya samu wato Faruk yana so ya dawo da ita, kuma gashi ya riga da ya kammala gaba ɗaya saki ukun nan. Ya ta bin malamai, aka ta bashi wato fatawa akan cewa babu daman dawo da ita. Ya ƙi yadda, ya je wajen wancan, ya je wajen wancan, har da ƙarshe wato a Faruk fa abin da ya yi sanadiyar mutuwarsa, mun san da cewa san da yake wa Balaraba ne. Ita kuma Balaraba ta riga ta auri wani. So wannan shi dalilin da ya sa wato Faruk ya mutu daga ƙarshe sanadiyar damuwa. So anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sannan kuma wannan ƙayataccen shiri na Balaraba an riga da an kawo ƙarshen sa, ba za a ƙara haska ba. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.